Wai na ce to fa, masu iya magana sun ce gulma ajali shine wannan. Kamar yacce kuke gani, 'yan TikTok sun je sun zaƙulo account ɗin mijin Sayyada Sadiya Haruna, wanda hakan ya kawo cece-kuce sosai fiye da yadda kuke tunani a shafin sada zumunta daban-daban. Wannan ta ce, "Oh Allah, illar tallata rayuwarka a media kenan." Wannan ma ta ce, "Oh, shi yasa privacy yana da kyau a rayuwa, yanzu duk abin da za ta yi kowa yana gani." To kamar da kuke gani, comments daban-daban daga masu ce kamar ɗan Damagaran, wato Nijar kenan, sai masu cewa shi honorable ɗin kenan wannan, kasancewa a katin aurensu gashi nan kun gani an ce mana Honorable Babagana Audu Grema. Shi kuma wannan cewa an samu damuwa ai kuwa, mu ƙara bincike da kyau abeg. Na ƙasa da shi ya ce za ta gamu da ku. Comments daban-daban kamar yadda kuke gani, Mr. Gwarzo ya ce alhamdulillah, tunda dai mutum ne ba aljani ba, ai an gama. Magana daban-daban wanda ina jin nan gaba kaɗan Sadiya Haruna ita ma za ta iya fito ta zo ta caccaki kowa wanda suke magana akan wannan mijin nata. To ina jin magana dai abin da ya sa mutane suke yawaita magana ko saboda wannan tuwon da yake ci ne. To amma ai G-Fresh ma ya ci tuwo. Shi dai kawai wanda ina jin saboda nashi tuwon a roba ne kuma duka roban guda ɗaya, ko me yasa ne ban sani ba. Cece kuce ya yi yawa, shine wannan ta fito ta ce ɗan Maiduguri ne, ba ma local government, matansa uku, ya rabu da ɗaya, sauran su uku har da Sadiyan. Masu son jin ƙwaƙwam har da tambaya me yasa ya rabu da ta ukun. Gashi nan dai kuna gani a comment na ƙarshe, wai ta yi tambayar ne wai don mu ji dalili don Sayyada ta kiyaye. Wato ya kamata duk mu ɗau darasi akan wannan abun. In ka ce za ka tallata rayuwanka a social media, 'yan social media za su taya ka tallata rayuwan taka. Na saka muku a duka videos ɗin da muka yi magana akan bikin Sadiya Haruna, za ku ga shawaran da mutane suka fi bata shine ta sirranta aurenta, ta daina kawo komai a social media. To tunda ta saba kawo abubuwanta a social media a baya, shi yasa masu taya ta suka ce su ma ba za su taya ta kawo wannan abun nan, duk da dai ba wani matsala ba ne. Ko da mutum yana da kuɗi yakan iya yin abin da ya ga dama a social media. Wataƙila wannan cin abinci da yake zo yake sa hotunan da ya sassaka a social media, wataƙila ya sa ne kawai saboda a yi raha. Kuma maganar honorable, a wani comment ɗin wata ta ce ya nema takara bai samu ba. To ina jin shi yasa aka sa wannan honorable a katin bikin nasu. Idan muka dawo maganar mata kuma akan yana da mata, to ni dai ina ganin kamar da a ce tana zina da wanda yake da mata, gara a ce ta auri mai mata ɗin. Ni a wani ɓangare shi yasa Sayyada Sadiya Haruna take burge ni, like irin da a ce tana aikata zina da mazaje daban-daban, ta gwammace ta kama namiji dai haka nan ta yi auren, ko da auren bai yi lasting ba dai, amma za a ce dai ta yi aure, ko irin ba za a ce zina take aikatawa ba. Kuma menene dai, Allah ya shirye mu gabaki ɗayan mu, Allah ya ba su zaman lafiya. Kuma kun ga tana da kuɗinta, tana da gidanta, gidanta lafiyayye. Ina ta kan so na sa muku gidan ma na kasa, amma in kuka ga gidan da take ginawa, wanda ma ta gina da kanta, lafiyayyen gida ne, gidan sama, gidan bene ake cewa ko duplex mai kyau. To maza nawa ne suke da arzikin ba su ba wa matansu? So wani lokaci ma gara ka auri wanda ma bai da arzikin, ka san eh bai da shi ne, ko da bai baka ba ka san bai da shi, da a ce ka auri wani wanda yake da kuɗin kuma baya baka, kullum kana cikin ƙunci na rashin bayarwa. To amma kuma wannan tana da kuɗinta, in ma ta auri mai kuɗi ne irin dai, to in ma mara kuɗi ne tana da kuɗinta. Mu mata Allah dai kawai, me ma zan ce. To wani lokacin ba kuɗin ba ne a gabanmu, kulawa ne muke so a bamu, support emotionally, physically, irin dai kawai a bamu kulawa da attention. To shine wani lokaci, musamman idan mace tana da kuɗinta, ba kuɗi take buƙata ba. To koma menene, Allah ya bada zaman lafiya. Duk abin da mutane za su faɗa, su faɗa. Ita dai Sayyada Sadiya Haruna ta yi aurenta, ko ma mutum ne ko ma aljani ne, tunda dai Allah ya sa kuma mutum ne an san asalin shi, alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alkhairi. To wannan sai ya zamanto darasi ga wanda baya son a dinga bin diddigin shi. In har kana kawo rayuwarka a social media, to ka sani social media za ta taya ka ƙoƙarin kawo rayuwar taka a social media. Idan ka ce komai ɗinka zai zo social media, to social media za ta taya ka. Social media bata bar malami ba. In muka tuna Malam na Jamila, Tunda yana kawo mana maganar Jamila lokacin da zai ƙara aure, menene ba a ce ba, menene ba a yi ba. So idan ka ce kai zaka kawo rayuwarka social media ko da kaɗan ne, to za a taya ka kawowa wanda ma ka manta baka kawo ba. Dan kamar irin wannan Sadiya wataƙila ta manta ba ta yi magana a kai ba, an je an zaƙulo an kawo shi. Ko ma menene dai, Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri, ya rufa ma kowa asiri, ya ba mu zaman lafiya ga baki ɗayan mu da Allah ya tabbatar da alkhairi.